خلاص. الحمد لله، الحمد لله، نحمد الله سبحانه وتعالى، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، يوم مسلمين، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
A wannan yammaci mai albarka, wato ainihin wanda ake gabatar da tafsiri a bayan sallar la'asar a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba ko Jami'in Sahaba, wato ainihin wanda fadilatu Sheikh Muhammad bin Usman hafizahullah Abu Asim yake shugabanci. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu abinda za mu karanta. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Yau wato 9 ga watan uku, ga watan uku na hijira ta 2026, wanda ya daidai da ai wacce ya kamata in fara. Na'am, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta 1447, wato ainihin a cikin watan Ramadan, wanda yake shine wata na tara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana.
Amin.
Na'am. Ikra. Oh, akwai tambaya? Akwai tambaya? Sai gobe? To, ko kuma a rage lokaci. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
Ci gaba.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Kamar inda na yi bayani cewa kashe-kashen ko kuma wato rabe-raben ɓangare-ɓangare na miras guda huɗu ne. Ne na farko cewa ɓangaren abin da ya shafi ubuwa da wato ainihin bunuwa, ubuwa da bunuwa, mana wato ‘ya'ya, ɓangaren ‘ya'ya da iyaye. In ka ce ɓangaren ‘ya'ya da iyaye, kamar yadda na faɗa, wato ainihin Saboda haka idan ya zama wannan ɓangare ya haɗa da, in aka ce uba, to har da uban uba, kai ta faɗa ma. In ya zama na ƙarshe, to shi ne ya kasance, to shi ne uban, shi ma uba ne. Haka ma in ɗa ne, ɗa ɗa ɗan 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 ɗan, kai ta faɗa ya kayin da aka tsaya, to shi ma ɗa ne. Saboda kaga a nan wajen babu a wannan. Sai dai ba za a iya ce, ba za a ɓangaren uwa, sai dai a ce uwa. Saboda in aka tsallaka wani waje kamar yadda na faɗa, kaga ya zama sun shiga wani rukuni, sai dai a zo a yi wani rabon gadon daban. To wannan shine na ɗaya. Ɓangare na biyu kuma shine ɓangaren mata da iya da mazansu, mata da mazansu, tunda sababin asbabul irs, wato dalilin da isa ake yin rabon gado guda uku ne. Akwai me? Akwai annasab, wanda suka hada da ukuwa da abunuwa da umuma da kuma hawashi, yan uwa. To sannan wani shine bai hada da nasab. Nasab ai, sannan sai annikah, aure. Aure na daga cikin sababi na me? Na gado. Sannan sai na uku alwala. To wayannan su ne ake cewa asbabu nikah. Akwai mawani'ul irth, abubuwan da suke hana wato gaban abun rabon gado. Mutum ya halatta ko ya kai ya ci gado, amma kuma wani abu ya gitta, saboda haka ya hana shi cin gado. Zan faɗe su wani su ma guda uku ne. Amma me ya ta'arifin rabon gado a lugar Larabci? Shine al-intiqal. Al-irth ma'anahu al-intiqal, intiqalu shay'i ila al-shay al-asl ila al-far', ko intiqa'u shay'i al-asl ila al-far'. Wani abu ya tashi daga asali ya koma kan reshe, kamar dukiya ce kenan. Asalin ma wato ma'anar al-irth da lugar Larabci shi al-intiqal. In aka ce waritha yarisu irthan ko wirasatan ko wirasan, duk dai wannan a lugar Larabci ana nufin wato ainihin ya mai mamadinsa, mana ya tashi daga wajen ne abin nan. Kuma akan ina daga cikin ma'anar al-irth al-intiqal ko kuma al-fard. Me al-fard? Abin da yake wajibi. Kuma ma'anar al-fard shine ma'ana al-shay'ul muqaddar, wani abin da aka kaddara shi gwargwadon abin da aka abin nan. Faridatan min Allah, wato ainihin kaso daga Allah. Kaga ashe kenan alfard ana nufin wani kaso da Allah ya kaddara shi ga wanda zai ci gado na kaza. Na'am. Shi kuma rabon gado kenan, wato rabon gado istilahan shine haqqun qabilun litajzi'a, wani haƙƙi ne wanda zai iya karɓar raba ga lil mustahiqiha, lil mustahiqihi, ga wanda ya cancance shi, shine alwarith, mai rabon gado. Shine kuma shi kuma wancan sunansa almawrus, almawrus wanda ake abun nan. To wani abun da ya ɗau dukiyar da ta za a aka ɗauke ta, za a iya kasa ta ga waɗanda suka cancance ta, su ne masu rabon gado. To wannan shine ake cewa mai al-miras. Haqqun qabilun litajzi'ati yathbutu lilmustahiqi ba'da mauti al-mawrus. Wani haƙƙi ne wanda yake zai ɗau a kasa a raba shi ga wanda suka cancance shi bayan wanda za a gaje shi in ya mutu. Sai an tabbatar, dan idan ba a tabbatar ba, ba za a raba gado ba. Na gaya mana cewa sababin aure shine annikah da kuma asbab da alwala.
Akwai anasirul miras, abubuwa wato ainihin hanyoyin da za a tabbatar da wato mutum zai fahimci menene wato rabon gado. Abubuwa ne guda uku. Akwai ma'rifatul alwarithina min ar-rijali wan nisa, ka san abin da ka san waɗanda za a gada, ai za su yi gado, maza ne ko mata. Akwai alwarithuna min rijal, akwai alwarithatu min nisa. Sannan sai kuma nasibin kowa, nasibin kowa nawa wane zai samu, ga su suna da yawa. Ga sai dai nasibin kawai daga an kasa shi, akwai anisf, akwai asudus, akwai asumun, akwai arruba ko? To wa'annan su ne nasabar da aka sa. Saboda in ya fice tara, to nawa za a ba mutum? Ai, takwas. To amma daga takwas zuwa ƙasa za a samu a iya ba kowaye daga cikin wannan, kamar shi, kamar yadda na gaya mana, shine formula. Abin da zai hana ko abin da yake hana mutum ya ci gado shine alqatl, mutum ya kashe wanda zai gada. Alqatil la yarith, wanda yayi kisa ba zai gaji wanda yake shi ba. Kamar mutumin da yayi gaggawa ya kashe babansa don ya ci gadonsa, to ba zai ci ba. A ƙa'ida wa usuliya, wato ainihin shine mutum manista ajala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmani. Duk mutumin da ya gaggawa ya karɓi abu tun kafin lokacin sa yayi, to sai a masa hukuma ta wajen a haramta shi ma abu, haramta masa abu. Shine kamar mutum yayi gaggawa don ya ci gado ya kashe babansa, to ba zai ci gadon ba, kuma za a kashe shi. Uba ne in ya kashe ɗa ba za a kashe shi ba, sai dai a maka masa diya. Ana cewa da ita addiyatul mughallaza. Addiyatul mughallaza, raƙumi 100 za ka bayar, guda 20 masu ciki, guda 20 ƙaho irin wato masu haihuwa ɗin nan, guda 20 kaza, duk a ƙaƙƙaƙo sai ya haɗa su. Sai na Umar wani ya kashe wani a abu ne ce, sai a Yemen, sai ya ce kafin in zo a tanaji raƙumi 100, baban ɗansa ya kashe. Kafin in zo, wani zai iya cewa, ah, to wa za a ba, wa za a ba wa shi inda ya bayar? Shi a dama ba zai gadan ba, amma dai zai ba da raƙumi 100. Wa za a rabawa? Sai a duba a ga waye ci, wa zai ci gado, kamar shaƙiƙai ne ko lu'abbai ko kaza da. In ya so ya zagaya ya karɓe ya karɓe abu. To sannan sai ikhtilafu din, a ce mutum ya ina da wani, ina wani addini, wani ina wani addini, ba za su yi gado ba. Sannan sai arrik, bauta, a ce bawa ne mutum, to shi ma ba zai gado ba. Shine wa'annan mawani ya abin mawani wal irth. Allah ya ce walakum nisu ma taraka azwajukum, kuna da rabin abin da matanku suka bari, in lam yakul lahunna walad, idan ba su da ɗa. Ɗan ko daga ina yake, ɗan nasa ne ko na wani waje ne ta zo da shi, ko wani agola. To wato ainihin to ba za to in babu ko ɗaya, to za ka ci rabin, mutum zai ci rabin gado. Mutum ne matarsa ta, haka ne ko matarsa ta mutu, matat an, nan ce an tabar shine an, wannan abbreviation ne. Sai ka sa zauj, zauj, ab ba uba, um uwa. Me asalin gadon? Asalin, an aka ce asalin mas'ala, ana nufin wato wanda shine asalin da abin da za a fara rubutawa. A sudus, ɗaya bisa ai shida, Wannan nawa zai ɗauka? A'a, menene 1 bisa 6? Ɗaya. Ita ma wannan za ta ɗau? Mu bar shi akan uwa za ta ɗau ɗaya. Shi kuma namiji zai ɗau me? Uku ko? Shi ne rabi. Saura nawa? Saura biyu ko? To sai uba ya ɗauki wannan. Amma asalinsa shi ma ɗaya zai ɗauka. Sai a zo a kawo aje ɗayan anan a yi shiru. Sai lokacin da uwa ta ɗauki kayan da ta tafi, sannan sai a dawo. Wa'yansu haka suka ce, amma wa'yansu suka ce ba daga sudus ba ne, daga rubu ne. Mu koma akan rubu. Uku, huɗu. Me rabin huɗu? Biyu. To uwa fa, wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka wa in lam yakul lahu waladun wa warithahu min abawahu fali ummihi thuluth. To gashi uba sai ya zo da wannan ɗaya, ko kuma a bar wato ainihin a bar sai uwa ta zo ta ɗau ɗaya. Dala ɗaya uwa mai ta ɗauka. To ana cewa da shi a sulusul baqi. Idan uba ya ɗauka, idan uba ya ɗauka, ya ɗauki ɗaya, saura nawa? Saura uku kafin zauju. Sai a zo a gaya uwa a ce ke nawa za ki samu? Ita ce 1 bisa 3. To ga shi nan guda uku ne, ɗauki ɗaya. Kaga an ruɓe ta, an ba ta 1 bisa 4 akan me? Akan 1 bisa 3. Eh, wannan shine ake cewa garrawi. Garrawi mana an ruɗe ta, an ba ta ɗaya bisa, wato 1 bisa 4 akan 1 bisa 3 ne. Kuma ba inda za a raba sai haka. Wannan ana cewa da ita umariya. Mutum ya mutu ya bar matarsa, mutum ya mutu ya bar matarsa da uwarsa da ubansa, garrawi. Mutum ya mutu, mace ta mutu ta bar uwarta da ubanta da mijinta, garrawi. Ana cewa da shi umarai. Haka Sayyidina Umar ya raba. Kuma baka isa ka zo ka fasara ba, ka rubuta, ka ce za ka yi wani rabon ba, saboda baka da kwakwalwan ma da za ka iya. Sayyidina Umar gabaki ɗaya ya riga ya kwakwalwarsa ta ƙure akan sai dai a raba a haka. To ana cewa da shi garrawiyai. Wato abin da ake amnihin gurur, an rudi uwa duk an ba ta ɗaya bisa me? 1 bisa 4, amma akan 1 bisa 3 ne. Don haka suke cewa as-sulusul baqi. As-sulusul baqi, Allah an ce as-sulusul baqi ne saboda a yi tawazu ga Allah. Tunda an ce fali ummihi me? As-sulus. In lam yakul lahu walad wa warithahu abawahu fali ummihi as-sulus. To uba, ai miji ya ɗau rabi, saboda haka uba zai ɗau ɗaya. A gani uba, uwa ta ɗau ɗaya. Amma zan gaya maka wani abu, me isa wato uwa har ma za a yi zancen an ruɗe ta bayan ta ɗau 1 bisa 3? To uban da ya ɗau shi ma 1 bisa 3 ba, ɗaya bisa 4. Ai shi ya kamata ma ya abin nan. Idan haka aka ce aka abin nan, wannan garrawi ne. Kaddara cewa wato mijin matar ce ta mutu, ai mijin ne mutu, mata an wa zauja. In ka zo za ka rubuta abin nan sai ka sa takurin nan wanda muke cewa takuri dan su bayyana. Ya halatta a ce zauj mace, ya halatta a ce zauja mace, amma a rabon gado sai ka ce zaujatun, ka fito da takurin sa ta nan sosai dan a ba kowa haƙƙinsa. An gane zauja, sai kuma ya ba um da ab. Ita wannan saboda haka zauja nawa za ta samu? Ba kowa za ta samu ɗaya. Wala hunnar rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad. Saboda haka ita ma ɗaya za ta samu. Sai uba zai samu nawa? A'a, uwa za ta samu nawa? Ɗaya. Shi kuma uba zai samu nawa?
Shi ma ɗaya zai samu asalin, amma tunda ba a ce ma ga abin da zai samu ba, kai ma ka san cewa biyu zai ɗauka. Wa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi ath-thuluth. An faɗi zancen uba? Ka dai gane kenan. A to an ba ta ɗaya, to kaddara cewa ɗayan aka bashi, a bashi ɗayan, ga ɗaya an zo an ajiye, ya za a yi da shi? Kai ma ka san dole uba ya zo. Ilhaqul fara'ida bi ahlihi wa ma baqiya fali aula rajulin zakarin. Waye aula rajulin zakarin? Al'ab. Sai Allah ya ce wa in walakum nisu ma taraka azwajukum in lam yakul lakum walad fa in kana lahun ay in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna walad, ka gani ko, falakumur rubu mimma taraktum min ba'di wasiyatin mimma taraktum. Idan suna da abin nan, mutum ya mutu ya bar wato ainihin matarsa, mata ce ko matar, sai ta mutu ta bar zauj ko, sai ta bar wa walad, a ɗauke a sa walad a nan, ibn, ba a cewa walad a wajen rabon gado, sai a ce ibn. Da haka ga zauj ga ibn, nawa zauji zai ɗauka? Rubu. Shi ma dai a uku ne, sai ya ɗau wannan. Sauran fa ibn, ai ibn a nan karatun yake, sai ya ɗauki wannan abu. Ga ubansa ina gani shi zai ɗau ɗaya, zai ɗauka shi kuma ya kwashe sauran. Eh, kuma fa uban ɗan nata ko ba ɗan wannan ba ne, ko ba ɗansa ba ne, daga can wani waje ya zo. Eh, fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Na'am. Saboda haka kaga a nan wajen kenan. To ga mu ɗauki Musa bint a nan, bint bint ko? Zauji nawa zai samu? Ɗaya a cikin me? A cikin huɗu. Su kuma wannan nawa za su samu?
Lizzakar misali sai.
Ya zakari misali sai ko? To nawa ne ya ragu nan?
Uku ne.
Uku. To sa uku a nan. Ka zuba musu haka. Ba su zaka ukun zaka ba su kace su je su raba ba. Sai ya raɗe ta ya karɓe ɗaya. A'a, yanzu dai gashi uku, amma su nawa ne nan?
Biyu. Namiji ɗaya, mace ɗaya.
Ba su biyu ba ne.
Uku.
Su uku ne.
Su uku.
Sai ka ce ɗaya, biyu.
Yawwa.
Sai ka ce uku. Saboda haka kaga a nan wajen wannan sai a bashi me? Biyu, wannan kuma ba ta ɗaya. Allah ya kiyaye mu ma, wato ba abu mu ƙara ɗaya. Mu ƙara ya'ya biyu, ibn. Wannan kuma me? Bint. Nawa ne ya rago a cikin uku, a cikin huɗu? Asalin mas'ala dama wannan huɗu ne, tun daga shi abin nan. Saura nawa? Uku za ta kasu ga wayannan? Wayannan su nawa ne? A ka duba su. Su biyar ne. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. A gani? To biyar ɗin nan sai ka ce tunda ba za uku za ta rabuwa. To ya za mu yi?
10.
Mu sa ukun a nan, ai mu sa biyar ɗin a nan. Ɗauko wannan biyar ɗin ka ɗora ta nan. Daidai nan, shi asalin mas'ala shine ta saye, ake cewa ta saye. Sai ka daki biyar ɗin nan da huɗu, ka ce huɗu sau biyar.
9.
Huɗu sau biyar nawa kenan?
20.
20 daidai?
20.
To, me ɗaya bisa huɗun 20?
Ɗaya bisa huɗun 20, biyar.
Biyar ko? To ga biyar ɗinsa. Nan saura nawa? 15 za ta kasu ga mutum biyar ko ba za ta kasu ba? Za ta kasu. Nawa nawa? A ku duba dai su. Biyar Ko? A in an ɗau, in an aka ce biyar so huɗu, nawa kenan?
20.
20. Biyar so huɗu, 20 kenan ko? Ya zama nawa? Aka ce 20 ko?
Eh.
To me ɗaya bisa hudun 1 bisa hudun 20?
Biyar.
Biyar. Saura nawa?
15.
Saura 15. To nawa ne? To wannan nawa zai samu?
Shida.
Shida. Wannan fa?
Shida.
Wannan fa?
Uku.
In ka haɗe nan ya zama nawa?
15.
Rubuta su ma'anan a baki ɗaya har wannan nake nufi. Sai kai haka don kowa ya san cewa an ya cika. To haka za ka ringa wannan shine ake cewa hisabul mas'ala, mathematics ne daga Allah. Daga Allah. Wani na rabon gado ya ce, malam, a ina ka koyi mathematics ne? Ce Allah ne ya koya mu. Yo, wannan formula waya zai iya shirya wannan in ba Allah ba? A gani? To sannan Allah madaukakin sarki ya ce wala hunnar rubu'u mimma taraktum. Su kuma suna da rubu'i 1 bisa 3 da abin da kuka bari, in lam yakul lakum walad, in ba ku da ɗa. Saboda haka, ina dasan shafi ta, shafi wancan. Mata an zauj, zauj ko? A zauja, zauja. Wa za mu sa? In lam yakul lakum walad. Wa za mu sa? Musa am. Am. Ko? A, musa ab ma. Musa ab. Ab. Um. Kun ga mun sake dawowa kan Um.
Um.
Mun sake dawowa kan wannan garrawi din. Wala kum rubu mimma ta, mimma wala hunna rubu mimma taraktum ko? Shi ta ma dai ba, wato huɗu ne za ta ɗau ɗaya. In lam yakul lakum walad, ba. Saboda haka, kaga ya zama garrawi din kenan. Wanda za ta ɗau ɗaya, shi kuma ya ɗau biyu. Ya ɗau biyu ne, kaga ya abin nan. In ka duba za ga asalin asa huɗu ne, amma kuma an ba ta 1 bisa 4, garrawi kenan, ya koma garrawi. Ko garrawi ko ɓangaren mace ne ko ɓangaren namiji ne, in dai babu ɗa. Amma wa in kana lahunna waladun, idan wa in kana lakum waladun, falahunna thumun, idan kuna da ɗa, falahunna thumun, suna da wato ainihin 1 bisa 8 mimma taraktum, mimma taraktum ko min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Saboda haka mutum ya mutu ya bar matarsa da ɗansa da kuma ‘yarsa, bint, da kuma wa, da kuma da ‘yarsa ko? ‘Yarsa muka ce ko? To, ga kuma musa um jama'a. Musa am? Musa am. Asalin dukiyar nawa ne? Takwas. Takwas za a ce. Takwas za a ce. Wanda za ta ɗau ɗaya ko? Saura nawa? A kaga ai bakwai ba za ta huɗu. To amma abin da isa ba daga takwas ba ne, saboda wannan ɗaya bisa nawa ne? Ɗaya bisa nawa za ta ci? Uba, ai, ɗa, ai, uba, ina uba?
Ba uba.
Uwa ɗaya bisa nawa ta ci?
Uku.
1 bisa 6 ne.
Shida.
Ai an samu ɗa.
An samu Shida.
1 bisa 6 ko? To in ka ga duk sanda za ka yi rabon gado sai ka ga 1 bisa 6, kaga kuma 1 bisa 8, kai tsaye ka ɗauke shi kawai ka koma 20. Asalin mas'ala shine 24. Inda takwas za ta shiga, Haka ma shida za ta shiga ko? Saboda haka asalin masala haka yake 40, wato 24. Me 1 bisa 8 na 24?
Ɗaya bisa
1 bisa 8 na 24.
Uku.
Uku. A kula da yaren wato Emirat, sai ka ji na kamar gwaranci ake yi. 1 bisa 8 na 24. In baka kula ba sai kwakwalwarka ta murɗe, baka sani ba. 1 bisa 8 na 20, a 24 ne, uku ne ko? Bint, me rabin 24?
24.
A wannan ƙyale bin wannan za ka samu sa haka ba kun gane ma'anar ba baƙi. Ya za ka nawa ne 1 bisa 6 na 20 na 24?
Ɗaya bisa Huɗu.
Hudu, huɗu ko?
Huɗu na
Shine um. Saura nawa? An ɗauki uku, an ɗauki huɗu, saura nawa a cikin 24?
Saura 17.
Saura sha?
17.
Saura 17? To 17 za ta kasu ga mutum nawa? Mutum uku? Ba za ta kasu ba. Saboda haka asali, saboda haka ya za a yi kenan? Saboda haka sai ka ɗauki wayannan yaran, sai ka ce ɗaya, biyu, uku, sai ka sa uku a nan, sai ka ɗauki ukun sai ka tsaje a nan, sai ka daki ukun nan da 24. In wato 24 so uku, 24 so uku.
Saba'in da
72? 72. Sai 72. To masalar ta koma haka. Saboda in kuɗi ne, kuɗin za a kasa shi 73 da biyu ne, sai don kowa ya samu. Ka gani? To in dan kada ka rikice kawai ka ce, sai ka ce uku so uku.
Tara.
Ganata. Sai ne uku so huɗu.
12.
12. Wannan fa wata hanya ce nake gaya muku. To ga sunansa, ga 12, ga nawa? Ga tara. Nawa kenan?
21.
20 da nawa?
21.
21 ko? To saura nawa a cikin nan? 51.
51.
To 51 za ta kasu ga wa'annan. Sama 51 a nan wajen nawa ne ya ragu muka ce nan? A nan wajen? A nan wajen, a nan, a wannan kasan. 17 ko? A 17. Kaga 17 in ba za ta kasu ba, za ta kasu ga mutum uku?
Ba za ta.
Sai za a ƙara me? Nawa za a ƙara? Ɗaya? To in a ƙara, to in haka ne, in haka ne, in dai wannan ɗaya ne za a ƙara, to kawai abin da ya kamata a yi sai a yi samu wani abu da ake cewa al'aur, aur, shi ya zama 26, 25, ba ma sai an sake tafiya koma abin nan ba. Za a ga wayannan in nan sai ya zama 19, a 18 ko? Sai ya zama 18. To 18 za ta kasu uku. Namiji nawa za a bashi?
12.
12. Mace nawa za a bata?
Shida.
Shida. To ba ku tambaye ni malam Ammu ba. Malam Ammu ba ku tambaye ni ba. Ya? Kun ga abin da za a yi masa. Ka san wanda ya kare shi? Wannan shine mugun. An gane muguntar. Shi ya kare shi, da ba dan da wannan ba, to da Ammu sai ya samu. Saboda duk mata ne. Mace ce wannan ma mace, wannan ma mace. Saboda haka Ammu da sai ya kabu sai ya zama an yi aiki da ilhaqul fara'id bi ahlihi ma baqiya fali aula rajulin zakarin, shine Ammu. Yanzu ko wannan shine aula rajulin zakarin. In a Hausa ne su ce ai wallahi wannan ne. A ina wannan ne.
Ai uba, ai ɗa ya fi kusa. Shine Allah yake cewa wato ainihin wa in lam yakul lakum waladun wa warithahu wa in lam yakun lakum walad ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. Iyaka nan shine dan tahlilin da ya kamata a yi akan wannan. To amma da karanta wannan wa in kana rajulun, da karanta shi.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما الثلث. فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار. وصية من الله والله عليم حليم.
Mun gama da kashi na biyu, shine wato azzauji wa zauja, ɓangaren aure. To ga wani kuma wani kashi na uku. Kashi na uku shine ɓangaren kalala. Kalala ta kasu kashi biyu. Akwai kalala. Kalala shine mutumin da ya mutu ba uwa, ba uba, ba ɗa, ba jika, ba jikan jika, sai ƴan uwansa, sai ƴan uwansa. To kuma su kalala sai suka kashi biyu. In ƴan uwan da ya bari ɓangaren uwarsa ne, to sunansa shi ma kalala ne. Sannan in ɗan ɓangaren da ya bari ɓangaren ubansa ne, misali kamar wato ainihin shaƙiƙai ya bari, to wannan shi ma sunansa kalala. Ma ga wanda za mu sa kalala babba. Wane ne kalala babba, wane ne ƙarami? Mutumin da ya mutu ba kowa sai ɓangaren uwarsa, shi ma ‘yan uwansa ko ɗan uwansa ƙwaya ɗaya ne aka samu da kyar. Sannan wancan kuma ya mutu, da ya mutu an shi ma ba shi da kowa, amma akwai ina da shaƙiƙai ma ko abai. Wane ya fi kalalewa? Wane ya fi rashi? Ya wanda ya ɓangaren uwa ko? To wannan shine kalala babba. Wannan fani na sawa sunan so kada ka je kai ta neman kalala babba a cikin littafai, sai dai ka zo garan gamawa. To an ce babba ne saboda ya fi wato rashi. To da ya mutu ya bar wannan shine wanda muke magana. Mutum wannan kalala shine wanda muke magana, wanda ya mutu ba shi da kowa sai ɗan uwansa ɗaya ko biyu ko sama da haka, na ɓangaren uwa kuma fa, ɓangaren uwa. Shine wala wa in shine Allah yake cewa in kana rajulun, idan ya zama na wani mutum ne yurasu da za a gaje shi kalalatan, hali kaunihi, hali ne kalalatan ko tamyizi, ina mai wato ainihin kalala, aw imra'atun, ko kuma mace ce ita ma yurasu kalalatan, nan ma za a gaje ta kalala, ba ta da kowa. Sai ya zama na walahu akhun, ina da ɗan uwa, wani ɗan uwa, to ɗan uwan da ake nufi ɓangaren mace. Ya mutu ba kowa sai ɗan uwansa lu'ab, ai lu'um. To ya za a yi? Ɗan rubuta shi, to shi kenan sa da kasa shafi daga su can ma shafi da wani inda an ce mata, mu ce ko mu ce mata stroke matat an, ko mace ce ko namiji ne, shi ma wanda za su gada din ko mace ce ko namiji ne, duka kaso ɗaya za a ba su. Sai shi kalala ɓangaren uwa ga baki ɗaya bisa wuya ake musu auna, daidai ake raba musu da mace da namiji, ba ne zakari misal hadhihi al-unthayn ba, saboda matsayin su ɗaya. Mutum ne ya mutu ya bar auna su Musa kalalatan ana kalalatan, kamar yadda Allah ya faɗa.
Ya mutu kalala ko ta mutu kalala, walahu akhun, ga uwansa akh akh, sai ka sa li'um, abin da ya bari kenan. Ɗaya dukiya, me asalinta? Fali kulli wahidin minhuma sudus. Asalin dukiyar shida, nawa za a bashi? Saura nawa? Sako da ita nan, aje a nemi wato ainihin baitul mal. A ba daga nesa ya to daga nesa kuma ya cinye kuɗi ke ba shi ɗaya a cikin shida, in ji Allah. Na saboda haka zai ci ɗaya. Ina sauran? Baitul mal. Amma ba baitul mal, ya za a yi? Ba zagayowa zai zaje ba, ai ya fice zagayowa wannan, zuwa zai kai tsaye. Wancan ai zai zagayo ne saboda uba ne. Wannan ko sumi sumi, sai dai to ya zo ce akan makalla sauran biyar ɗin nan ya za a yi da su ne ko? To saboda haka wannan shine abu ne. To amma kaddara sun fice ɗaya, shi ma akh akh leon akh leon, su suna ne. Wa in kanu akasara min zalika fahum shuraka'u fi thuluth. Asalin dukiyar nawa ne? A uku ne. Eh, leon a cikin uku nawa za a ba su? Ɗaya. Ga ɗaya nan ƙato, za a haɗe su. Saura nawa? Sako da shi nan. Haka za a zo kawai, sai dai kawai ka ce abin da za a yi, a ce su nawa ne? Su uku da ɗaya, biyu, uku, ga uku, ɗaya, biyu, uku, uku sau uku tara, nan tara. Nawa za su ci? Ba in aka ce ɗaya a cikin uku, a cikin tara, ai in uku, sai a ce uku so ɗaya, ba uku ba kenan? Wannan kaga ya zama ɗaya, ɗaya, ɗaya. Ka san abin da yasa? Saboda da yawan su aka dake kan dukiya, saboda haka kowa sai ya samu. Saura nawa? Ga shi da nan. Ina za a kai? Baitul mal. To in babu baitul mal fa, kamar yanzu ya? A'a, wato shi ana cewa da shi arrad. Shi kuma arrad ana cewa arraddul mubashir ko mubashar, raddi kai tsaye. Amma kuma akwai raddi wato an tsariƙin gairu mubashir, indirectly. To a yi indirectly a gaban alƙali ya fi. Sai a ce abin da za ku samu 1/3, amma saboda haka a raba haka ɗin kamar inda muka raba. Gamma ga shida nan ta rabu, ya za mu yi da su? Shida ka raba mutum uku ne? Biyu ko? To sai a ƙara musu daga, sai a ƙara musu nawa? Sai a ƙara musu biyu. Ko kuma a yi mubashir, ce babu abin nan, ku kuma ko uku ne, saboda haka sai a ce su uku ne ko? Sai a ba su biyu, a ba su ɗaya, ɗaya, ɗaya. Kai tsaye kenan. Kaga aya nan ɗaya ɗaya suka samu a cikin me? A cikin tara. Amma a nan kuma suka samu ɗaya ɗaya a cikin me? A cikin uku. Kaga an yi arraddil mubashir. Kawai kai tsaye su nawa ne? Su 10 ne, sai a kasa dukiyar 10 sai a ba su. Amma asali ba goma, ba asalin masala ba 10 ba ne. Ka gani? Shine Allah yake cewa in kanu akthara min zalika, in sun fi haka, sun fi ɗaya, shine min zalika. Wannan zalika me ake nufi? Wannan ɗayan. Wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun, akhun aw ukhtun, ɗaya ɗaya kenan ko? To sai kuma kanu akthara min zalika, sai suka sai zama sun fi haka, fahum shuraka'u fi thuluth min ba'di wasiyatin yusa biha, ko bayan wasiya yusa biha. Me yasa aka ce yusa biha? Can an ce yusi biha, saboda wancan active form. Yusi biha ina nan yayi wasiya, ko kuma tana nan ta yi wasiya.
Amma wannan yusa biha baya nan, kalala ne dama ba kowa a ciki, shi ma ya mutu. Sai dai a ce yusa biha a first form, domin a first form ne bani lil majhul ne au dai. To amma ga tambaya, waye zai wasiyar? A sai dai sarki ko mu ce shugaba ya ce ina ganin cewa ya kamata a ga ɗan uwansa can a bashi kaza da kaza. Amma ta yiwu shi yayi din. Abin da yasa aka ce yusa biha saboda wato saboda a nan wajen a yi construction ɗin larabcin ta hanyar mabani lil majhul yafi ma'ana. Dan haka Allah ya yi zaɓi kuma shi kuma duk lafazin Qur'ani ma'anarsa tafi akan wata. Min ba'di wasiyatin yusa biha aw dainin ghayr mudar, ko wani bashi ba mai cutarwa ba, ma'ana ba na kage ba. Ha, ko wani dan ya ga shi kalala ne ya zaka ga ce yaron nan fa na taba bashi kayo ya taba kai daga ya taba akwai zai kirkiro ƙarya kenan, ghayr mudar. To amma in ya faɗa sai ya kawo dalili. Kuma ghayr mudar ɗin nan wato zai iya ɗaukan ma'anar dan an ga wannan ƴan uwan nasu ban abin dan a hana su rabon gado. Dan in bashi ya cinye rabon gado shikenan, in bashi ya cinye rabon gado shikenan. Don haka Allah ya ce ghayr mudar wasiyatan min Allah. Ya ku musulmi, wasiyatan min Allah, wannan wasiya ce, wasiyatan me ma'anarsa, me matsayinsa a nahu? Wasiyatan min Allah, kai ni kira ta dame ka. Shi wancan rajulin din shi ma ba da kira ba. Wasiyatan min Allah. To a samu wasiyatan min Allah. Ya? Yusa wasiyatan min Allah. Zai iya zama tamyizi, amma a ce khabar kana mahdhuf, ai kana la kana hada wasiyatan, sai ya zama na kana an shafe shi, hada wato ismu kana an shafe shi, sai aka kawo wato ainihin khabar kana wasiyatan min Allah, ai kana hada wasiyatan min Allah. Wallahu alimun halim. Allah madaukakin sarki masani ne, halimun mai jinkirin azaba, mai haƙuri, haƙuri na haƙiƙa, ya ƙyale ka kai sai abin da zaka yi ka zo. To shine halim, siffa ce ta Allah, wato ainihin ina daga cikin siffar Allah halim. Halim. Lokaci ya abu nan ku karasa, to ci gaba.
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Na'am.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Allah. Tilka hududullah, waɗancan abubuwan da muka gaya maka, hududullah, dokokin Allah ne muka yi maka, Allah ne ya raba da kansa. A cikin hadisi ingantacce manzo Allah da lokacin da aka saukar da wannan ya ce ala inna Allah ata kulli dhi haqqin haqqahu wala wasiyata liwarith. Babu wasiya ga mai gado, sai dai kai wa wasiya, kai wa wani, amma mai gado Allah ya riga ya bashi. Saboda haka wato ainihin gashi nan abin da aka raba Allah saboda muhimmancin abu da kansa. Kuma ɗayan gaya muku, kun san dalilin da isa Allah ya raba da kansa? Wato saboda kada a cuci maraya. Duk akan maraya, saboda maraya aka da aka gama ga baki ɗaya ma, wato ainihin an yi bayani game da kare Wato haƙoƙin maraya. Ta yi ya zama na wato ainihin a zo kuma garin raba gadansa a samu matsala, sai Allah ya raba da kansa. Yace tilka hududullah, wannan dokokin Allah ne. Saboda haka a bi ta mana, ai ittabi'uha. Ina tilka hududullah, tilka hududullah, wannan dokokin Allah ne. Mubtada ne ko khabar ne? Khabar ne. Ina a ta yi tilka din ya zama shine wato mubtada. A ce tilka ismu ishara wa huwa mabniyun ala al-fath fi mahalli rafa'i al-mubtada. Hududullah da ma gashi ne marfu'i ne ko shikenan shine. Amma kaga ba a faɗi wata natija ta wannan abun ba. Ai tilka hududullahi ittabi'uha, wannan dokokin Allah ne, ku bi ta, ku bi ta, ku aikata ta. Kuma gashi nan man yuti Allah, duk wanda ya bi Allah, haka ne ko? Wa rasulahu, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ne ko? Yudkhilhu nara, yudkhilhu jannatin, yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi aljanna, wato ainihin tajri min tahtiha al-anhar, wadda korama take kurara a cikin ta. Ita aljanna a kan ruwa take, amma qawa'im ɗinta ne wato aka soka shi cikin ruwa, kuma duk guraf ɗin akan ruwa suke, saboda a samu wato ainihin nutsuwa da sanyi wajen ya zama wato ainihin latif, ya zama wato ainihin daddada, sannan kuma a samu grasses wanda suka kewaye wato abu da sauransu. Dai in ka ga aljanna, wallahi dallahi ba za ka taɓa saɓan Allah ba. In kai mai hankali ne, in kuma mahaukaci ne kai, sai ka ci gaba da yi saboda daɗin aljanna. Haka ma wuta in ka ganta, ita ma ba za ka samu Allah ba saboda zafinta. Allah ya kare mu daga wuta. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin amal aw amal, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Saboda haka tajri min tahtiha al-anhar, korama tana kwarara a cikin ta, ruwa ne. Baka ga in bature ina so ya ji daɗi ba sai ya zo gindin ruwa, in kuma ruwa ya tafi da shi shikenan. Amma wannan ai ba na tafiya da shi ba ne, na Allah ne, min Allah. Aljanna tana kusa da Allah, tana kusa da Allah. Allah kuma ba shine za ka ga wato ahlul janna sun je ganin Allah ba, an ba su wata rana su je su ga Allah. Satarawna la satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatul badr. Je ga shi, in ka ga Allah saboda kyansa da sansa da kake yi, wallahi ba sai ka kasa tashi, wanda ba abin da ya kai shi kyau, kyakkyawa ne Allah, kuma ba na dinare ba ne, ba na azurfa ba ne, ba na kaza da kaza ba ne, amma dai Allahu jamil, ya bi duk wani abin da zaka kalle shi ka ji daɗi ya fi shi. Allahu ka kasa tashi. Sannan shine aka ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, alhusna aljanna, wa ziyada ganin Allah. Amma ibadiyya da wayansu daga cikin mu'tazila sun ce ba za a ga Allah ba, saboda sun ce Allah ya ce la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Eh, a duniya ba, amma manzo Allah ya ce satarauna, wannan sin din ai annabi dai babu labari, kuma za mu gani insha Allah, za mu ga Allah, sanar Allah jaharatan insha Allah, ba wayannan wanda suke cewa arina Allah jaharatan ba. Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda, wa man ya'si Allah, duk wanda ya saba Allah, wa ya ta'adda hududahu, yake saba Allah, wa ya ta'adda hududahu, yake tsallake dokokin Allah, ya raba gado ba daidai ba, ko bai san inda ake raba gado ba ya raba, ko ya raba dan shi alƙali ne ya kwashe wani abu, yudkhilhu nara, Allah zai shigar da shi wuta, khalidan fiha. Wannan khalidan me? A ina abadan din? A wai fasara, a ba wai ma'anarsa a nahau nake ne. Me khalidin? Khalidan fiha hali ne, ai hali kaunihi khalidan fiha, wala me azabun muhin, ina da azaba mai wulakanci. Duk duniya ba azaban mai wulakanci irin a saka mutum a wuta, kuma jefa shi za a yi, Ba an aljanna ba da za a ce ku shiga. A je jefa layun bazanna annabuzu, ka san annabuzu shine ka kwashi abin da kawai kai haka ka kwaso, kawai ka watsa. To shine annabi, haka za a yi mutum ba. Ku dan kaje Allah ya ce islauha, su shige ta, ai sun ki shiga. Wasbiru, za a saka su a durƙushe, wato watsa su za a yi. Allah ya kiyaye mu da wuta, Allah ya kiyaye mu da wuta. In Allah ya yarda za mu tsallaka can gobe, za mu tsallaka ɗaya kalalar don mu fahimce su sosai. Ka san wannan wani irin kalala ne, wannan kuma wani irin kalala ne, don kada ka je ka haɗa su waje ɗaya. Don haka Allah ya ware, saboda muhimmancinsa Allah ya ware su. Kaga wancan kalalan da za mu karatu kamar 'ya'ya ne haka suke, haka za a raba musu gado kamar inda mutum ya bar 'ya'ya, amma kuma ba 'ya'yansa ba ne, saboda shaƙiƙai ne. Shi shaƙiƙi kamar ɗa ne. In Allah da za mu abin nan, za mu kasa shi gobe, in muka zo shi za mu yi kalala, inda sauran lokaci mu sake dawowa akan wal muhsanat ne ko muhsanat, sai mu ci gaba insha Allah. Amma dai kalalan nan ya kamata da lokaci bai kure ba da shi za mu karanta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu addini. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'ana bima 'allamtana wa zidna ilma. Abinda muka faɗa Allah Ubangiji daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Innahu sami'un qaribun mujibud da'wa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.